Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na fikihu, shirin da yake kawo muku bayanai akan yadda za a gudanar da harkokin ibada. Shirin da Dr. Muhammad Sani Ashir, babban malaminmu na Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano yake gabatarwa. Dakta, mu ne muka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu da sauraron mu, idan mu manta ba, makon da ya gabata dakta ya tsaya a inda yake maganar alwala. Mun fara da batun alwala kuma ya zo wanke fuska. A nan za mu ɗora a karmakallahu, bismillah.
Ta bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa da suke kallon mu da waɗanda suke sauraron mu, wato ita alwala kamar yanda shi mai gabatarwa Malam Abdullahi Musa Huguma ya faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aya ta 6 a cikin suratul Ma'ida, Ubangiji ya ba da umarni cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ubangiji madaukakin sarki ya ce in kuntum junaban fatahharu, cewa in har kun tashi za ku yi sallah, to ba haka kawai ake yin sallah ba. Wato ba a fuskantar Allah a matsayinsa na mahalicci mai tsarki sai da tsarki. Inna Allah ta'ala tahurun, inna Allah ta'ala tayyibun, la yaqbalu illa tayyiban. Allah ba zai yi maraba da kai ba idan kana cikin ƙazanta, ba zai maka lale ba idan kana cikin ƙazanta. Da haka bayan an gama tsarki alwala ce. Alwala kamar yadda muka gabatar cewa maluma sun ce tana da farillai har guda 6 ko guda 7. Daga cikin farillanta akwai niyya. Wannan kuma duk wani aiki ma baya tafiya sai da niyya. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk da ita kalmar niyya ba tana nufin cewa mutum sai yayi lafazi kamar yadda a wasu wurare ake faɗa sai mutum ya ce nawaitul wudu'i fardan ko wani abu ba.
Haka.
Amma dai mutum ya ƙudure a ransa cewa zai yi wannan alwala ne don bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka niyya ɗaya daga ciki ne. Sannan sai wanke fuska wanda yanzu za mu yi bayanin sa gwargwadon hali.
Na'am.
Sannan sai wanke hannu zuwa gwiwar hannu, sannan sai shafar kai. Shafar kan nan da kaiwa da kawowa, duk da wasu suna ganin cewa kaiwan ne kaɗai farilla, dawowa sunna ne.
Na'am.
Bayan wannan sai wanke kafafuwa. Bayan an wanke kafafuwa kuma akwai wato shafar kunne, duk da wasu suna ganin shafar kunne juz'i ne na wanke fuska.
Na'am.
To wayannan abubuwa idan aka yi alwala ba a samu ɗaya daga ciki ba, misali aka yi alwala ba a wanke fuska ba, ko ba a wanke hannu ba, ko kuma ba a shafi kai ba, ko kuma ba a wanke ƙafa ba, sai gaggautawa sai jerantawa.
Na'am. Na'am.
Wayannan abubuwa idan ba a samu ɗaya daga cikinsu ba, wato alwala ta lalace. Misali gaggautawar ko jerantawar shine bayan ka wanke wata gaba kar ka shiga wani sabga daban ba alwala ba, har wannan gabar taka ta bushe ba tare da ka zo ka wanke gaba ta gaba da ita ba.
Na'am.
Wannan shi ake nufi da abin nan. Amma muwalati jerantawa ana nufin wato ka faro da kurkurar baki, daga wanke hannuwa zuwa kurkurar baki, zuwa shakar ruwa, zuwa wanke fuska, zuwa wanke hannu, zuwa shafar kai, zuwa shafar kunne. Gashi dai akwai farilla, akwai sunna, amma yanda suka taho a jeren nan wannan shi ake cewa muwalat.
Wato kada mutum daga wanke hannu kawai ya shafar kai, ko kuma daga wanke hannu ya tafi wanke kafa,
Ya shafar kai, ko kuma ya ce ma bari in faro daga kafa, Na yi ribas.
Daga kafa. Haka ne malam.
Wannan baya halatta.
Na'am.
In mutum ya yi haka, alwala ba ta yi ba mutlak.
Na'am. Malam, akwai gaba kuma ita shi wanke hannu, wasu sukan wanke daga gwiwar hannu tsayawa iya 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 wuyan hannu.
Abin da ya iya nan wuyan hannu.
To Na'am.
Wannan kuskure ne. In an tashi na farillar, tun daga tsolan yatsu na hannu za a ja shi har zuwa sai an shigar da wannan ƙashin gwiwa, sai ya shiga cikin wankewa.
Ɗan yatsa. Na'am. Wannan ƙashin gwiwa,
Idan aka tsaya iya shi ba a ƙarasa ba, ba a ƙarasa wankewa ba.
In kuma ka tsaya iya wuyan hannu, ba cuɗa yan yatsa ba, Ba a yi ba.
In aka tsaya iya wuyan hannu kuma ba a ƙarasa ba a yi ba, ba a yi alwala daidai ba.
Na'am.
To sai mu dawo. Mun yi bayanin kurkurar baki da shakar ruwa da face ruwa.
Haka.
Muna bayani akan wanke fuska.
Na'am.
Wanke fuska kamar yadda aka faɗa shi ne, wato fuska tana da fuskoki guda huɗu.
Na'am.
Tana da tsayi, tana da faɗi.
Faɗinta daga kunne zuwa kunne, tsayinta daga matsarar gashin kai ta al'ada zuwa ƙarshen haɓa.
Na'am. Haba. Na'am.
Wanda a satin da ya wuce an faɗa cewa idan mutum gemunsa ƙarami ne, shigar da haɓar gaba ɗaya.
Gaba ɗayanta.
Amma idan gemun mutum babba ne, kuma abin nan wannan kawai tsatsefe gemun zai yi.
Na'am. Na'am malam.
Da mace da mai ƙaramin gemu, wannan in za su wanke za su shigar da haɓarsu gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Na'am.
Amma wanda Allah ya yi wa kakkauran gemu iya da faɗi, wannan zai wanke iya inda gemun yake zuwa.
Yake, na'am. Na'am.
Ragowar gurin kuma sai ya tsatsefe shi da yatsu.
Tsatsefe shi. Na'am.
Wanda yake nan Afirka baya ma iya gane irin waɗannan karatuttuka, musamman an ambaci gemu mai kauri ko kaza.
Na'am. Haka. Haka ne.
Amma wanda ya ɗan zagaya ita fi ƙasashen Larabawa, ƙasashen Indiyawa, ƙasashen, wallahi ma wannan in kaga wani Pakistanin ko wani Afghanin yana alwala, za ka ga yana alwala amma gemunsa ya zo ya sauka a kan nan.
Haka ne. Na'am. Masha Allah. Masha.
To kaga yanzu wannan in ba a yi wannan bayanin shari'ar ba, mu ai a wurinsu ma kamar mu ba mu cikin masu gemu.
Eh, haka ne malam. Na'am.
Za ka ga mutum da gemu amma mu a nan muna ganin ya yi kasun ba, ya yi kaza.
Eh.
Su in ka je gurin sai ga shi bai ma kai komai a matsayin masu gemu ba, saboda mu gashin mu naɗewa yake, su ko gashin su a miƙe yake fitowa.
Na'am. A miƙe yake sakewa yake.
Don haka wannan shine tsayin fuska. To duk wannan tsakanin daga matsarar gashin kai ta al'ada zuwa ƙarshen haɓan nan sai yawon ku.
Haka. Kuma shi ma ido sai an cuccuɗa shi ko da kwantsa.
Sosai kuwa, ai yanzu abin da zan faɗa kenan.
Na'am.
Daga kwarin, daga abin nan ƙarshen kunne zuwa ƙarshen kunne, duk kwarin da yake ciki, hatta wannan abin da ake ce ma jakin hanci.
Na'am.
Da yawa daga cikin mutane in suna alwala kawai nan haka suke shafawa.
To ba su damu da jakin hanci.
Shi musamman kuma wanda Allah ya masa hancin na da girma, sai ya ɓoye wannan gurin.
Na'am. Na'am. Ƙarƙashin hancin nan.
Eh, ƙarƙashin hancin nan ba tare da ruwan ya abin nan ba. In ya zo shafar, in ya zo shaƙar ruwa, nan ba hukuncin sha wanke wannan gurin ba ne ba.
Na'am.
Amma ko da ya wanke a nan, to kuma in ya zo wanke fuska nan ma sai ya wanke. Saboda haka da kwarin ido, da kwarin hanci, da abin nan wannan duk sai ya wanke su.
Hanci. Haka ne.
To bayan ya gama da fuska daga nan zuwa nan, ita fuska wato ita ce mafi darajar abu a jikin ɗan adam. Babu wani abin da Allah ya kimanta shi a jikin ɗan adam irin fuskarsa.
Na'am.
Kuma duk lokacin da za a yi ta'abirin mutum, a yi bayanin mutum, fuskarsa ake kallo.
Na'am.
Shi yasa idan Allah ya ba wa mutum fuska, to in ta yi kyau da yawa wani lokaci fitina ma yake faɗawa.
Na'am.
Saboda ita ce tafi komai saurin jan hankalin mutum a jikin namiji ne ko a jikin mace.
Jan hankali. Ko mace. Na'am.
Don haka tana da buƙatar tsaftace ta sosai.
Na'am.
Shi yasa a nan zan ɗan tsaya cewa 'yan uwanmu mata galibi in suka zo yin alwala, musamman dan sun yi kwalliya, akwai wani abu da ake yi yanzu ana kiransa da sunan filta, ina jin filta ko wani abu irin wannan.
Na'am. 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 Haka ne.
Shine a damɓara wata irin hoda ta zamani wata ke canza halitta ka ga mace, musamman in za a yi biki.
Hoda. Musamman idan za a yi biki. Za a yi biki.
Kamata ya yi in ba wa mace shawara.
Na'am.
Duk matar da za ta je gidan biki ta ga bata ci abincin da zai ɓata mata ciki ba, ballantana abin da yake warware alwala ya same ta.
Na'am. Haka.
Lokacin da za ta soma kwalliya, ya zama ta yi alwala cikakkiya, ta ɗaura alwalarta cikakkiya, kuma bata bar cikinta yanda rihi zai rinka zuwa ba.
To ta ɗaura alwalarta. Na'am.
So za ta yi iya ƙoƙarin ta kuma ta ba da hankalinta akan alwalarta.
Na'am.
Duk abin da ta san yana warware alwalar ta yi, sai ta zo ta caɓa kwalliyarta.
Na'am. Na'am.
Ba fulta ba, in ma fanalbita za ta yi, babu ruwan shari'a.
Akramakallahu. Eh, na'am.
Wannan adanta ne, kuma mace in ma ba ta yi ado ba, ba ta kyauta wa kanta ba.
Haka ne malam.
Ta yi wannan duk lokacin sallah in yayi ta yi ta yin abarta.
Haka ne.
Amma kin haɗa da ci, kin haɗa da sha, kin haɗa da rawa, kin haɗa da kaza, dole watakila abin nan tusa ta kama ki, kuma in alwala in lokacin sallah yayi, wajibin ki ne ki sallah.
Haka. Kuma gashi malam an je guri ba a watakila an yi sallar la'asar a gida an yi sa'a, amma ba a yi magariba ba, ba a isha ba.
Ba a yi magariba ba, ba a yi isha ba.
Haka za a haɗa har ƙarfe 10 na dare, 11 dare a dawo gida.
To wannan da ɗan sauƙi sauƙi ma, saboda 11 dare ai magariba da isha duk bata wuce ba.
Na'am. Haka ne malam.
Amma misali wata zaka ga ai tun azahar ne, ba ai azahar ɗin ba, ba ai la'asar ɗin ba, har magaribar ta zo, isha ta zo.
Subhanallah. Na'am.
Kaga dai da magariba da azahar da la'asar su lokacin su da laruri da muktari duk ya wuce.
Ya wuce.
Saboda haka wannan akwai kuskure a ciki.
Wataƙila ma a dawo a gajiye akramakallahu a kasan sallar magaribar da ishan watakila a haɗa su.
Ai mutane biyu ba sa ɗaukan kamar Allah su yana cikin wanda suna cikin wanda Allah ya ɗora wa ibada.
Bacci. Ibada. Na'am.
Mata idan suna biki, ɗan siyasa idan yana taro.
In ana taron siyasa, zai wahala kaga ɗan siyasa yana tunanin lokacin sallah yayi.
Karo kallau. Gaskiya ne.
Akwai masu yi, ba ina cewa babu ba, illa nadiran.
Mm. Amma illa na darin baka ba su Mm.
Su ma matan akwai masu yi, amma su ma illa nadiran.
Mm. Haka ne. Haka ne malam.
Duk yawancin yaku bayan wannan taron ba su tunanin akwai wata abu wajibi a kansu sunansa sallah sauransu.
Mm. Subhanallah, subhanallah. Mm.
Saboda haka da yanzu a nan idan mace za ta yi alwala bayan ta yi wannan kwalliyar, ta sani wallahi ta wanke ta.
Mm. Na'am. Subhanallah.
In ba ta wanke ta ba, jikinta bai wanku ba, kuma alwalarta ba ta yiwu ba.
To. Bata yi ba, sallah bata yi ba.
Kuma idan alwala ba ta yiwu ba, sallah ba ta yiwu ba.
Mm. Na'am.
Ina jan hankalin 'yan uwana musamman mata a kan irin wannan.
Mm. Haka.
Ki yi ƙoƙari ki yi alwalarki kafin ki tafi gidan biki.
Mm.
Ki yi ƙoƙari ki tsare alwalarki, duk abin da yake warware alwalarki ga biki yi shi ba lokacin sallah ki sallah ki.
Biki shi ba. Ki sallaki. Mm.
Ki shiga wani ɗaki ki samu wani ɗan lungu, ba za a yi kace wa mace ma ba za ta yi biki ba, kamar ka tsokano sama da tsinke.
Mm. Gaskiya ne malam.
Ka ƙyale su su yi bikin su, amma kuma kar a manta da dokokin Allah da shari'arsa a lokacin sallah a yi.
Mm. Lokacin sallah. Mm. Mm. Na'am.
Da haka idan mutum ya shafa, idan mutum yana da wani miki ko tabo ko ciwo ko wani waje ya kumbura, kuma wannan kumburin ba zai iya karɓar ruwa ba, to abin da yake kansa ko an ɗinke gurin da bandeji, za a ga waɗansu sun ji ciwo a goshi saboda wani dalili an ɗaure musu bandeji, ko a kuma ta nan gefe, ko dai wani ɓangare daga jikin fuska inda larura ta samu.
Mm. Na'am. Haka. Mm. Haka. Na'am. A goshi. Mm. Ko a kumatu nan gefe. Mm. Haka. Mm. Haka.
To waɗannan mutanen za su yi alwala, sauran duk gabansu za su wanke.
Mm. Haka ne.
A fuskarsu idan ragowar da ba shi da bandeji in sun sa masa ruwa ba zai cutar da su ba, to hissa ruwa a ɗan iya inda babu bandeji su kewaye gurin.
Mm. Su kewaye gurin. Mm. Na'am.
Amma idan nan ɗin ma in sun sa ruwa zai cutar da wancan gurin, to tsallake shi za su yi.
Mm.
Abin da za su yi shine su jiƙa hannunsu sai su yi shafa,
Na'am. Ah.
sai su shafa gurin haka.
Iya gurin. Mm.
Kamar mutumin ne da yi alwala ya gama alwalarsa tsaf sai ya naɗa rawani.
Haka. Mm.
Misali kamar sarakinmu, hakimai, dagatai wanda suke yin rawani wanda yake ba normal rawani ba ne da kawai za ka ɗauka ka sa ko ka yi kaza.
Haka ne. Hakimai daga rawani.
Duk da cewa yanzu an ci gaba, na ga kawai zare shi ake ajiye a zare a dawo.
Na'am. Mm. Mm. Sai dai a ɗauka a ɗora.
Eh, to ko wanda wannan wanda za a ɗauka a ɗora ɗin ko aka yi irin wannan, akwai ma irin na ustazai da za ka ga an yi shi babu hula ko da hula mai dankwara ya ɗauri tamau kafin a kwance shi aiki ne.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
To duk wa'annan ana yin su ne abin nan, ana yin alwala ne kafin a yi su.
To.
Idan kai alwala cikakkiya kai wannan rawanin, ko kika yi alwala cikakkiya kika ɗaura wannan irin ɗan kwalin, to da sarkin da malamin da matar wannan kawai duk hannunsu za su yi da ruwa su shafi kan wannan rawanin shi kenan.
Mm. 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 To. Rawanin ya wadatar.
Shafa dama ana yin ta a guri biyu, ana yin ta a kafa, ana yin ta a ka.
To. Mm. Haka.
Ana yin ta a kafa idan da takalmin da ya rufe idon sau.
Mm. Na'am.
In na ce takalmi ina nufin da safa da takalmi da kofi da duk wani abu, duk abin da zai iya rufe kafa ya zo har idon sau, ya rufe kafa cikakkiyar rufewa.
Takalmi. Mm. Haka ne. Mm. Na'am. Na'am.
So kuma aka zo za a yi alwala, kuma wannan abin da shi za a yi sallah a jiki, to bayan lokacin kafin a sa shi an yi alwala, to in an zo kansa kawai shafa za a yi.
Na'am. Mm.
In dai yana wa'annan wuraren guda biyu, ko yana kafa ko yana ka.
Na'am. Na'am.
Idan sauran gabbai su ma akwai lokacin da za mu zo, misali hannu ma ai yana jin ciwo, shi ma in an naɗe shi, shi ma irin wannan shafar za a yi masa.
Mm. Haka ne. To malam, kafin mu zo ga gaɓai, masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron shirin Fiƙihu daga nan gidan talabijin da rediyo na Muhasa tare da a Dr. Muhammad Sani Ashir, babban limami na masallacin Juma'a na ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano, kuma babban malamin mu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kun je da yake bayani dalla-dalla dangane da alwala. A karmakallahu za mu ɗora yanzu.
To ita fuska wani abu da zake so in tunatar da duk wani mai sauraron mu shine ya kamata mu kula da wanke fuska, da babu inda zai yi haske. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim.
Na'am.
Cewa yas'a nuruhum baina aydihim, ai ba wani waje ba ne, fuska ce.
Mm. Na'am.
Wato babu hasken da Allah yake so ya gani irin hasken fuskar musulmi na alwala.
Na'am. Na'am.
Sannan wannan ariyar ta fi kowane guri ɗauko mutum zunubi.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
A nan kunne yake, ta nan ake jin kiɗi ko waƙa ko batsa. A nan ido yake, ta nan ake ganin tsaraici ko fajirci.
Na'am.
A nan hanci yake, ta nan ake shaƙar wato ƙanshi ko kaza na halal ko na haram.
Wani haram.
A nan baki yake, ta nan ake ci ko sha ko zuƙa ko tsotsar duk wani abu na haram.
Na haram. Na'am.
Saboda haka wanke kunne, ai, wanke fuska iya da mahimmanci.
Na'am.
Saboda ita alwala idan mutum yana yi, in ka wanke wata gaba, to karajat kulla kataya, duk wani kuskure da mutum ya gani ko ya ji, wato kuskuren da ike wannan gabar, abin da ake ta wannan gabar, to ya wanke wannan zunubin.
Na'am.
Don haka babu kuma gaba a jikin mutum wadda take ɗaukar laifi irin fuska, kuma babu gaba da take jan hankali irin fuska. Wani lokaci ɗan adam da ido, kaga akwai hummazatin lumaza. Hummaza su ne masu kyaface, lummaza su ne masu zumɗe. Da kyaface da zumɗe duk da baki ake yin sa, kuma aiki ne na zunubi.
Na'am. Da zumɗe. Na'am. Haka ne malam. Haka ne malam.
Saboda haka idan mutum wani yana zaune da wani, yawan na ɗan haka na baki ya nuna cewa yana nuna wani, yana yi gulmar wani, haka kuma a ɗan taɓa wani mutum, a ɗan ƙifta ido, a ɗan kaza.
Nuna wani. Ƙifta ido.
Wannan duk wuri ne na da haka fuska tana da muhimmanci wajen wanke ta, a kula, a yi mata kyakkyawan wanki da kyakkyawan ƙuduri, saboda Ubangiji irin wanke mana zunuban da suke wannan gurin.
Na'am. Na'am malam.
Saboda shi ya sa ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi wa wani sahabi jawabi cewa abin nan wato a harshen mutum abin da yake yi, sai shi sahabin ya tambayi Annabi ya sama ya ce, ya Rasulullah, inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bi, yanzu za a kama mu da abin da muke magana da shi?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace sakilatka ummuka, wa hal yakubbu an-nas ala manakhirihim illa hasa'ida alsinatihim.
Allah. Na'am.
Ba a kifa mutane ai akan fuskokinsu a wuta sai abin da harasansu suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ga kenan nan gurin ya fi haɗari.
Na'am.
Amma wankewa yana sa Allah ya wanke duk zunubin da aka yi da wurin, daga kurkurar bakin da shakar hancin da menene.
Na'am.
Wannan duk Allah shi ne ya shar'anta mana, shi ya ce akwai wannan laifin, shi ya ce ga inda kuma laifin ya shiga.
Haka.
To wankewar kuma ita ce take wanke wannan laifin. Da haka mu kula sosai, mu rinka wanke fuskokinmu kamar yadda shari'a ta umarce mu.
Na'am. Haka. Na'am.
To an aka gama wanke fuska, abin da yake biyo baya a alwala shine wato wanke hannuwa, wanda yake wato abu ne na wajibi.
Hannuwa. Na'am.
Shi kuma hannu kamar yanzu yadda ka yi tambaya muka soma, shine yana fara daga tsolan ƙarshen farce ko ƙarshen ɗan yatsa dogon nan zuwa wannan ƙashin na gwiwa.
Haka. Ɗan farce. Na'am. Ƙashin na gwiwa.
Tun daga nan ruwa ya zo ya wanke har nan.
Na'am.
Wannan shine wato abin nan gusulul yadaini ilal mirfaqaini, ma'ana wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu.
Na'am. Zuwan gwiwa hannu.
Ita mirfaq ɗin shine nan gurin.
Nan gwiwa hannu.
Shi ma nan ɗin wani lokaci Annabi ya sama in ya wanko sai ya juya, yudiru ya daihi ala Musamman malam kasa abin.
Akwai mutanen masu ƙiba. Wani wanda nan ya ɗan cuccure ko nan ko saboda tsufa ko da girma, ya ɗan cuccure, sai an matsa shi aka an ɗaga shi aka an wanke.
Yawa nan ɗin ya cuccure, wani nama ya zo ya abin nan, ya cuccure. Yawwa, yawwa.
Na'am malam.
To wannan shine. Saboda haka shi kuma wanke hannu wata ibada ce, kuma kamar yadda muka faɗa, shi ma hannu ai yana cikin mai taɓo, in za a yi sata da shi ake, in za a yi duka da shi ake, in za a yi sa hannu na ƙarya a ƙara zero, shine dai mai ƙara zero.
Da shi ake. In sa hannu za a yi a ƙara zero. Allah garau kallahu.
Ka gan shi nan?
Haka ne malam.
Da nuni, da zagi, da mari, da duka, da naushi, duk da shi ake.
Da nuni. Da mari. Haka ne malam. Duk da shi ne. Haka ne malam.
Wannan shi ma yana jawo mutum matsala.
Matsala. Matuƙa kuwa.
Da haka a yi ƙoƙari a wanke shi yadda ya dace.
Kuma hannun dama ake fara malam.
Kuma hannun dama ake farawa.
Hannun dama za a fara.
Ai wannan shine muwalati.
Sannan a zo hagu. Eh, na'am.
Don da wani zai fara wanke hagu, sannan ya zo ya wanke dama, daman lafiyar ta kalau, hagun ɗin ma lafiyar ta kalau, to ya rushe alwalar.
Hagu. Hagu dama, eh. Na'am. Eh. Subhanallah.
Ai bai yi wata farilla daga cikin farilloli ba, shine bai jeranta ba, bai jeranta ba.
Eh, bai jeranta kamar yadda aka faɗa ne jeranta su ba, na'am. Haka.
Saboda haka kuma wannan jerantawar farilla ce, dan ba a taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alwala ya canza ya fara yin ɗaya sannan idawo yi ɗaya ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sanya ɗaya ba. Na'am.
Alwala ba a haka. Saboda haka
Malam, akwai wasu da suna alwala suna surutai ko suna ɗan jirkintawa misali, duk da cewa hannu bai bushe ba ko wani, amma suna ɓata lokaci. Misali suna surutu, suna hira da wani, suna alwala, ba su mai da hankali wajen alwalan nan ba. Malam, ya matsayin wannan yake har idan ko da gurin bai bushe ba misali?
Wato wannan shi kuma da Idan muka kai ƙarshen alwala, akwai abin da ake cewa mustahabbi a alwala.
Ok, to na gani. Na'am.
Eh, bayan na yanzu farilla nake bayani, amma da aikin a jere.
To malam, haka ne. Na zaɓarɓi malam.
Kuma zan dawo in zo in faɗi sunna.
Eh.
A'a, ba azarbaɓi ba ne, yana da muhimmanci.
Eh, to haka ne. Eh.
Ai sai ta ɗauro a zo ƙarshen kuma a manta.
Manta, haka ne.
A shi ita alwala asalinta in ana abin da ake so a yi ta, a neman mata guri mai tsarki.
Na'am.
Kamar yadda muka gabatar ko?
Kamar yadda ka faɗa a makon da ya gabata.
To haka kuma idan so samu ne a binta bita da zikiri zikiri.
To.
Kowace gaba akwai zikirin da ya kamata mutum ya yi.
Na'am, na'am.
Shi ma wannan zikirin watakila idan mun zo ƙarshe a ambaci zikiri da na kaza da na kaza.
Mm. Da zikirin na kaza da kaza. Na'am.
Kowace gaba akwai buƙatar a yi zikiri.
Haka ne malam.
Duk lokacin da aka ce ana zikirin Allah a daidai wannan lokacin, to wannan yana nuna maka cewa kuma wato akwai buƙatar mutum ya yi shiru, saboda ba a zikirin Allah a cikin hayaniya.
Mm. Mm. Na'am. Ya shiru. A cikin hayaniya, gaskiya ne malam.
In banda yanzu da rayuwa ta canza, mutane suka ƙirƙiran ma kansu abubuwa, wani ma zikirin shine hayaniyar, shine rawa.
Haka ne.
Amma dai zikirin Allah ana so a yi shi ne a nitse, tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil ghuduwi wal asali.
Mm. Na'am. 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 Mm.
Ma'ana za a yi shi da kaskantar da kai, wa khifa, a yi shi kuma ƙasa ƙasa, a rufe, ba tare da bayyana magana ba.
Haka. Mm. To wani malami malam yana cewa yanzu ko sunan mahaifin mutum ne, ka zo ta bayan gida kana kiran sunan mahaifinka daga bayan gida, Idi ko Abubakar, kana kiransa, ya ce mahaifinka zai ji daɗi.
Wace idi misali, eh, ba zai ji daɗi ba. Wallahi akwai reni.
Akwai yini.
Almuhim, ya kamata a ce alwala akwai nutsuwa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka ba batun surutu, ba batun shagala, kai ka komin abin nan wanne ba wannan ba wancan, eh kaza kaza kaza.
Mm, mm, mm. Eh, ya zama akwai wasa, akwai wasa, an shiga wasa.
Wannan ya nuna kamar ka fita daga aikin alwala, ba kama bawa abin da kake yi muhimmanci ba.
Mahimmanci ba. Mm. Mm.
Babu laifi tunda alwala ba haram ba ne a yi magana, ka ce jira ni in gama alwala, shikenan sai ya zauna ya jira ka, ka ci gaba da alwalarka.
Haka ne. Mm. Sai ka ci gaba da alwalarka. Mm.
Bayan ka gama sai ka gaya masa umarnin da za ka gaya masa.
Haka ne.
Yarinya ce, yarki ce, tana yin abin da ba daidai ba, za ki iya gama alwala ki ce ki tsaya a nan har in gama alwala. Ta gama ki bata wannan umarnin.
Haka ne. Na'am.
Almuhim, hannu za a zubo masa ruwa daga sama, ba daga nan ba, wato ba ko ina ba, in dai ba alwalar famfo kake yi ba.
Haka ne. Na'am. A haɗa shi a cuɗa shi. Mm. Haka ne.
Idan alwalar famfo ce ba laifi ba ne, amma ko shi famfon in zai yi ka fara sa masa saman hannu, yawwa, eh, ya zubo haka, yawwa, to yafi.
Eh. Ka tara haka a famfon, in ya zuba sai ka zubo shi haka. Mm. Haka ne. Haka.
Amma maluma sun ce lokacin da duk zaka wanke hannu, sai ya zama alar da zaka, abin da zaka yi amfani da shi wajen wanke hannun ba zai baka damar zubowa daga nan ba, to ko ta ina ne sai ka fara kaiwa can sama.
Mm. Na'am. Mm. Daga nan ba. Mm. Mm. To ko ta kanan ɗin ka fara ɗin.
Misali idan ka zo famfo ne ke zubo da ruwa, ba ta nan ya zubo ba, ta nan zai zubo.
Haka ne. Mm. Ta zubo, eh.
To in ya zubo nan zaka fara yi, sai ka yi haka, sannan kuma sai ka dawo kai haka.
Sai ka bara ka gauraya shi haka, eh, sai ka dawo haka. Na'am. Masha Allah.
Wannan shine abin da ya kamata, saboda daga sama ake fara yiwa a yiwo ƙasa.
Masha Allah. Mm. Ayyo ƙasa. Na'am.
To wannan shine ake cewa wanke hannu. Shi hannu biyu ne, wanda Allah ya jarrabe shi hannunsa ɗaya ne, shikenan wannan hannun zai yi.
Mm. Mm. Yanzu malam, ɗan dungulmin nan, idan misali hannu ɗaya gare shi mutum, ko na dama ko na hagu, akwai ɗan dungulmi da ya rage, za a ɗan taɓa masa ruwa ne ko ba za a taɓa shi ruwa?
Mai dungulumi babu, in dai dungulumi ya zama iya nan ne, ba wanda ya ce masa ya wanke ta.
Ba zai taɓa shi ba. Iya nan ne, eh. Ba ka taɓa shi da ruwa ba.
To akwai wani mutum da na gan shi a waya, mutumin ƙasar Sudan ne, yana alwala babu ma nan ɗin gaba ɗaya, sai ƙafafuwa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. What? Malam, da yake alwalar?
Wallahi sai da zubar da ainihin yanzu ma duk da na tuno malam, duk jikina ya mutu.
La ilaha illallah.
Wato akwai mutane masu ƙoƙarin su bi Allah.
Mm.
Mu Allah ya ba mu hannu, ya ba mu ƙafafuwa, ba mu fiye ganin wata ni'ima ce Allah ya mana mu gode ba.
Mm. Mm. Muhimmancin ta. Mm. Gaskiya ne malam.
Wallahi da ƙafarsa yake wanke fuska, da ƙafarsa yake shafawa kai ruwa, da ƙafarsa yake abin nan wanke ƙafar tasa.
Yake shafawa. Yake shaƙa. Wanke ƙafar tasa da kuma shafar kai gaba ɗaya.
Eh, wani lokacin ya kama butar da nan a hamatarsa ya matse, yana ɗan karkatawa yana zubawa.
Allahu akbar. Mm.
Amma wa'yancan da ƙafarsa ɗaya zai tura butar ya zubo, ya zuba abin nan ɗinsa, ya ɗaga ya wanko fuskarsa.
Ya tura ruwa. Akbar. Allahu akbar.
To kai Allah ya baka hannu, Allah ya baki hannu, ga lafiya, sai mu yi ƙoƙari mu ga mun wanke.
Mm. Ga lafiyar. Mm.
To hannu biyu ne, sai zama hannun mutum ya wanke ɗayan, to haka ɗayan ma, ma'ana na dama ake fara wankewa.
Mm. Mm. Haka ne.
Bayan an wanke na dama sai a zo sai a wanke na hagu.
Na hagu. Mm.
Yadda aka wanke na dama haka za a wanke na hagu, ba bambanci.
Mm. Haka za na hagu. Na'am. Na'am.
Idan akwai wani miki ko akwai wani ɗauri, to inda mikin yake za a iya kewaye shi.
Mm. Mm. Haka ne.
In zai yi a shafi kansa da ruwa a shafa, in ba zai yi ba kawai iya inda yake da lafiya a wanke shi.
A shafa. Mm. A ɗora kawai. Mm.
Don la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah bai ɗora wani musulmi wani bawa abin da ba zai iya yi ba.
Saboda haka tunda Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka wannan ciwon, to ba ɗora maka cewa dole ka wanke shi ba. Ina fata mun fahimta.
To, Dokta, a nan za mu kwana a wannan shiri a wannan makon. Masu kallon mu da sauraron mu, abin da ya sawwaƙi kenan a wannan shiri na fiƙihu, kuma kun ji malam ya mana bayanin yadda ake wanke fuska da yadda ake wankin hannu da kuma yadda idan da miki a fuska ko a hannu ake yi domin a ga cewar an yi, idan za a samu matsala a kewaye shi, in babu matsala a shafa shi. Duka duka a nan za mu yi sallama da ku a madadin Dr. Muhammad Sani Ashir, Imam masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa. Dakta, muna godiya matuƙa da gaske.
Ni ma ina godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Sai wani makon Allah ya kai mu. Masu kallon mu, sai wani makon.
Masha Allah.
A madadin shugabannin wannan gida na talabijin da rediyo na Muhasa, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya sai wani satin. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.